أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
Allah ya kiyaye mu. Barka manzo Allah. Amma dai sun ji daɗi ai tunda sun hito ko wancan su dai ba su yi ba. Amma duk mutumin da ka aikin da kafirai ke yi ya riƙa yi, shi ma aka kai shi wuta tare da kafirai, ya zauna tare da su, suka zauna, bayan sun hito sannan aka hiddo shi, kaga zai riƙa jin takaici shi kan shi. To shi ne shi yake cewa Shabli, wani babban wali ne, yana cewa wa sau atahu walau gufirat, yake cewa wai kai an dai ji kunya ko an yahe mane dai, ai dai na ji kunya, wai ko an yahe mai dai, ai dai ya ji kunya. Wai shi in dai ya saɓi Allah, sai Allah ya ce kai sabo kaza, kai sabo kaza, kai ne kai kaza, kai ne kai kaza, lahira aka buɗe, aka buɗe, don aka ce kai kai kaza, kai kai kaza, to shikenan ta dai ba komai, an yahe ma. Ya ce kai ai dai na ji kunya. Ya ce wa sau atahu walau gufirat, ya ce ai dai mutum ya ji kunya ko an yahe mishi. Kwarai da gaske ba daɗi. Yana daga ladubban da aka ce alƙalai su yi ma wasu. Shi alƙali wani in yi laifi sai a ce alƙali ya sa a ɗaure shi, wani in yi laifi sai alƙali ya ce yanzu wane kai kai kaza, kai kaza, kai kaza, yanzu kai wane kai kai abu kaza, to shi kenan tashi, amma dai baka kyauta ba. To wannan baka fita ba, har wani ɗauri gare ta ga wani. To Allah ya aza ka ranar kiyama a kira mutum a karanta zunuban shi gaban mutane, a ce wane dan gidan wane yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, ya aikata kaza, to amma dai an yahe mai tashi ya tafi. Kaga dai ba daɗi. Allah kada Allah ya sirta mu, ba sai an bincika ba ko kawai a tafi a wuce kawai. Ai arlu, akwai arlu, akwai hisabu. Abin da ke arlu, a kira ka kawai ba tare da kowa ya sani ba, a buɗe takardun a ɗan gwaggwada ma, kai ne kai kaza, kai ne, daga kai sai mai sai shi din fa ba wanda ya sani, ka hito kawai ba a san abin da kai ba, kawai ka wuce ka ɗauko takardun. Kaga wannan ai lahiya lau, sai ka wuce asiri ne. To haka ake so kowa ya samu. Allah sa mu samu haka, ba sai an bincika ba ko. Bismillah.
إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce Allah in ya nufi rahama ga bawa, to sai ya aje shi, ya sa kariya tsakanin shi da shi. Kamar yanzu Hausa na ce a sa labule, ka gane ko? To sai Allah ce mai ka san laihi, ka san zunubi kaza da kai? Ya ce na sani Ubangiji. Ka san zunubin da kai lokaci kaza? Na sani Allah. Ata arifu zamba kaza, ata arifu zamba kaza fi yawmi kaza? Ce na sani Allah. Ya ce to yanzu ya kake ganin za a yi? Ya ce Allah sai da kace, ni ban da wata dabara da kace ai. Sai ce to da hidu an yahe maka. Ka gane, ba wanda ya sani ba, ta ba wanda ya sani ba, ba gaban mutane ba. To kaga wannan ai lahiya lau ne ko? Kwarai da gaske. Innahu kana fariqun min ibadi yaquluna rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. Fattahattumuhum sukhriyan muje.
فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون.
Abin da yasa
إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون.
Da yake cewa qala sa'u fiha wa la tukallimun, ku shiga cikin wuta ɗin nan kun shiru, ka ku ƙara magana, ka ku ƙare mana magana. An ce sannan yan wuta sai su shiru, ba su ƙara cewa komai. Innahu kana fariqun min ibadi, abin da sa aka yi muku wannan azabai, akwai wasu yanki daga bayina, akwai wasu jama'a daga bayina, humul muhajiruna, su ne muhajirai, yaquluna, su muhajiran nan suna cewa rabbana, ya Ubangiji mu, amanna, mun yi imani, faghfir lana, kai mana gafara, wa rahamana, kai mana rahama, wa anta khairur rahimina, kai ne fiyayyen masu rahama. Haka suke faɗa, suna haɗin wannan kalmomi, rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimina. To su in suna wannan zikirori, to ku su kuma wa'annan wa'anda aka sa wutan nan, fattahattumuhu, sai kuka riƙe su sukuriya, aban yi ma ba'a, kuna masu ba'a, kuna ja suna zikiri, kuna masu ba'a. Minhum, daga cikin wanda suke hidin wannan kalmomi akwai Bilalu wa Suhaibu, akwai Suhaibu, wa Ammar, akwai Ammar. To suna nan suna su wa'annan ru'afa'ul mu'minina ne, Muminai ne wanda suka yi imani tun da farko, kaman Bilal da Suhaib da Ammar. Amma shi Salmanu, Salman shi hamma shi sawaye mai gyara, ya ce ai bai kamata ya kawo Salmanu nan ba, tunda shi Salmanu baya cikin wa'annan muhajiran. Shi Salmanu tunda an ce muhajiri kuma a kawo Salmanu, sai Salmanu fara sai da aka zo Madina sannan ya zo ta da manzon Allah. Shi Suyudi ya mai magana, ya ce bai kamata ya kawo Salmanu ba, tunda Salmanu baya cikin muhajirai. Shi dama zo waye, shi bai cikin ansaru, bai cikin muhajirai. Shi zo waye ba manzon Allah ya zo Makka sannan ya zo Madina sannan ya zo. Shi Salmanu da Farisi, mutumin Farisa ne. Sai dai Bilal ɗin ko ƙwarai da gaske shi ne su ne masa izgili. Fatarakatumuhu hatta an saukun zikiri, har suka mantar da ku zikirin da ku kun shagala da su, su suna zikiri, ku kuma kuna ta zagin su, kuna ta yi musu ba. Hatta an saukun zikiri, har suka mantar da ku, kamar su suka mantar da ku zikirin, ma'ana magansu da kuke, maimakon kuma ku riƙa zikirin sai kuka kama maganar su, maganar tasu da kuke ta sa ku fatarakatumuhu, kuka bar zikirin, littigaliku dan shagala ku bil istihza'i, da istihza'in da kuke bihim da su. Fahum, ashe su ne sababul ansa'i, dalilin manta zikirin da kuka fa nusiba ilaihim, to sai aka dangana mantuwai daga gare su. Wa kuntum minhum tabahuna, in ma suna yin zikirin kuna masa dariya, wa kuntum minhum tarhaquna, kuna masa dariya. Allah ya ce to ga sunan ni da zai tuhumul yawma, yau na saka masu anna'imal muqima, ni'ima wadda take da mamma bima sabaru, dan abin da suka haƙura da shi ala istihza'ikum, bisa istihza'in ba'an nan da kuke masu bihim da su, wa azaku, da cutar da kuke masu iyahum su, annahu ga sai wa humul faizuna, su ne masu rabauta bi madalubihim, da abin da suka samu, duk abin da ake buƙata na rahama sun samu. Ku kuma can duniya ko ne masu dariya. Wa iza marru bihim, aya Qur'ani can tana ga in sun wuce ya ta gama zuna, wa idan qalabu ila alihim in qalabu faki, wa iza ra'awhum qalu inna haula'i zalaluna. Da sun wuce sai su riƙa zindan suna cewa kun gansa can, su ne masu kaza, su ne masu kaza, suna masa dariya. Fal yawmal ladina amanu min al-kufari yarhaquna. Ranan kuma ranar kiyama, yadda kafirai ke ma musulmi dariya in sun rungumi addini, ko yadda waɗanda suke izgili ga masu addini suke masa izgili sai masa dariya, to ranar kiyama sai a rama dariya. Da ranar kiyama ba a hana dariya keta ba, nan duniya ne aka hana dariya keta. Manzo Allah ce kaka ga dan uwanka ya shiga cikin wani hali ka mai dariya, la tazid shamata ta ahika fa yarhamuhu Allah ko fa ya'afihi Allah wa yabtalika. Kada ka bayyana dariya keta ga dan uwanka, amma lahira sai ka kamo inda dan uwanka, inda wanda ke ma izgili lahira yake. Nan duniya mutum ya nema wasu abubuwan da ba su dace ba kafin, to in kana son ka gan shi ranar kiyama kawai sai ka taɓa lambar da yake, sai a gwado mashi. Da an gwado mashi sai ku yi magana da shi, ka gan shi ka tarkyarkata dariya, kai ne yanzu cikin wata ko? Ce shi ne, ga shi nan, ka gan shi duk inda yake ku ta magana. Da can in an ce za a riƙa ganin dan wuta ya je ya ga dan wuta si magana, sai a riƙa shato wuta za a shiga wuta za a ga a'a, yanzu Allah zama da aloli wanda za ku yi magana da mutum, ka taba waye shi ya taba waye ka, ku yi magana da shi, kana ganin shi yana ganin ka, ku yi magana da shi, kuma wuta bata ƙone ka ba. Yanzu dan ka kamo mutum ta waya wannan kai tsaye ɗin nan kuna magana da shi, dan ka gana cin wuta sai hankalin ka ya tashi, wuta sai ta taba ka, har ba taba ka za ka yi ba ko da kake so sai ka gan shi yadda kake so, ba wani abin da zai faru. Kwarai da gaske. To haka za su yi masa ce annahum humul faizun, su ne masu samun babban rabo. Ita wannan aya wani malami daga cikin shehunanmu yana tafsiri ya mata wata fassara, ya hiddo aikan na namu duka ba su ke da wanda muke karantawa a cikin auradanmu, ka gane ko? Ya karanta ta haka ciki yake cewa, da yake cewa innahu kana fariqun min ibadi yaquluna, ko wasu fariqun, wasu jama'a, kaga ba duka kenan ba kenan, a sai wasu kenan. To kaga yanzu masu wurin nan ai ba kowa da kowa ke yi ba ko? Ai fariqun ne, wasu mutane ne ke yi ko? Min ibadi yaquluna rabbana amanna. To abin da rabbana amanna ke nunawa la ilaha illallah, ka gane ko? Ai ita ce rabbana amanna ko? Faghfir lana, ai asaba da take nuna, me take nuna kenan? Istighfari ko? Warhamna tana nuna salatin manzon Allah. Dan manzon Allah shine rahama Allah, shine ainihin rahmatur rabbaniya, shine rahmatan lil alamin. Kaji ko? Wa anta khairur rahimin ko? Yaqu innahu kana fariqun, wasu mutane, wasu yankin mutane daga cikin mutane sun zam Yaquluna rabbana amanna, suna cewa la ilaha illallah warhamna faghfir lana, suna istighfari, warhamna, suna salati ga manzon Allah. Ka gane ko? Wa anta khairur rahimin, kai kuma Allah kai ne mai mahi rahama masu rahama. Yace fatta hatta hum husuriyan, sai kuka riƙe masa izgili, wa kuntum minhum tara hatta an saukun zikiri, shagala da su hatta hana ku ku zikirin. Ka gane ko? Magana su kawai kuke ba ku zikirin ku. Ka gane ko? Hatta an saukun zikiri, har suka mantar da ku zikiri, wa kuntum minhum tara, kuka zan kuna dariya akan su. Ka gane ko? To kaga in ka diba haka zaka ga abin kamar ya so ya kama da haka, ko in ce ma ya daidai da haka. Saboda haka dai kowace irin ibada mutum ke yi, in ko da kana ganin ba gaskiya ba ce ita ibada da yake, to in ka ga yana yi, shi ya ɗauki abin, ya ɗauki abin amurin azimin, wannan abin shi wurin shi ibada ne, yana ta yi kai da fata, yana ganin bauta Allah yake yi. To in ka gan shi ba dariya za ka yi mai kamar istihza'i, a'a, ka yi mai kuka, ka tausaya mashi, ka mai addu'a Allah ya raba shi da wannan abu. An gane ko? Tunda shi ya ɗauki wannan abin, shi tsakani ga Allah kai da fata ya ɗauka ibada ce yake, amma kuma amma Allah ya sani wani abin ba ibada, kuma kai ka sama bisa gaskiya yake ba. To in ka gan shi tausaya ma za tausaya mai za kai, kuma in za ka kira shi ba da izgili za ka kira shi ba, a'a, ka kira shi da tausayawa da magana gaganu masu taushi. Wannan sai na Umar ne radiyallahu anhu, kullum muna hidin wannan. Wata rana ya je wata ƙasa, sai ga wani lattijo a cikin coci, lattijo tsoho, akalla ya wuce shekara 60 zuwa 70. Sai ya gaishe cikin coci yana ta irin ayyukan da ake coci, yana ta hidima a coci. Ka gane ko? Sai sina Umar ya gan shi, da ya gan shi sai fashe da kuka shi Umar. Aka ce me kake makuka ya Umar? Ya ce wannan lattijo nake makuka. Ka gane ko? Ya ce ya kama abu gadin gadin yana ta yi, amma ko abu ba na kirki ba. Shi ne nake tausaya mai. Na tuna da wata aya da cikin suratul gashiya wadda ke cewa amilatun nasibatun tasla naran hamiyat. Ya ce gata tana ta aiki, tana ta wahala, kuma ƙarshe ta shiga wuta. To ni ƙarshen shi nake gani, in dai ba musulunta yayi ba, ya mutu cikin wannan kafircin, wuta zai shiga. To shi nake tausaya mai ina kuka. To saboda haka in an ga mutum yana abu wanda yake ba ga ya dace ba, to ba dariya za a mai ba, a'a, a yi mai addu'a, a yi mai fata Allah raba shi da wannan abun ƙwarai da gaske. Ba a san istihza'i ƙwarai da gaske. To wannan dai haka shi wannan malami fassara ta, kuma ni haka na faɗa. To amma dai Allahu alamu, Allah shi yasa abin da yake nufi. Wannan da ya ce ka Bilal, to shi ma daidai nan shi Maulana Shaykhul Islam da aka ce Bilal din, to cikin wa'annan guda uku sai ya ɗauki Bilalin kaɗai. Shi Maulana Shehu Ibrahim sai ya ɗauki Bilalin kaɗai ya ɗan sharhi akan shi, yake cewa shi Bilalu ɗan Abi Rabahi, an san dai yana daga karama shi Bilalu. An ce da za ka samu musulmi, in dai musulmi ya kai 10, ka ce mai shin wai wane ne Bilalu, ka gane ku? To shi ko sai ya ce ma ladanin annabi ne mai kira sallah annabi. Ka gane ku? Saboda shahara shi. Amma ba cikin sabbai yanzu in ka ce mutum waye Suhaibu, ka gane ku? Bai ganewa. Wane ne kaza, bai cikin sabbai ka can ko mai wani me ke aike shi bai gane. Amma shi Bilalu da wuya ka samu musulmi 10 bai san aikin Bilalu ba. Da ka ce mai wane ne Bilalu, sai ce ma ah, ladanin manzon Allah shine Bilal. Ka gane ku? To shi Bilal mutumin Habasha ne, Alhabashi ne ko? Manzon Allah shi ya ce cikin hadisi ya zo manzon to shi ya kawo hadisin cikin Firiyal Tafsir, ya ce manzon Allah sallama ran nan sai ya kira Bilal, sai ce Bilalu, nikan kai ziyara aljanna, ina zuwa aljanna, to amma duk inda aljannar da na shiga sai na ji motsin ka gabana, sai na ji ka gabana, ka riga ni shiga. Wai ji sai ya riga manzon Allah shiga. Da yake shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai husnul mu'amala. Kowane sahabi zai mai wata magana wanda in ka aje shi gaban annabi to sai ya ga shi ba wanda ya kai shi matsayin wajen annabi. Kuma wannan magana da aka yi mai ba wata magana da za a yi ma wani wadda take mai yanzu ka irin wannan magana ko Abubakar bai mai ita ba. Amma sai ya ce wai kullum na shiga aljanna sai na ji motsin gabanka, sai na ji ka gabana kana tahiya, ya me kake aikatawa ne? Sai Bilal ya ce ya Rasulullahi, wai annabi da yake cewa ya gaya masa abin da yake shi ma su ma su riƙa yi. Ka gani ko? Suna jin shi gaban shi, suna jin shi gaban su a aljanna, yana rigar su ma shiga. Dan Allah ka gaya mu abin da kake mana Bilalu. Sai Bilal ya ce to ya Rasulullahi, ni dai ban san wani abin da nake ba, amma dai ni aikin da nake aikatawa duk sadda alwallata ta kare da alwallata ta raware to sai na sake wata. Kullum ina zama cikin tsarki, kuma in na sake alwallai In dai lokacin akwai na ba an hana nafila ba ne, to sai na nafila raka'a biyu. Sai ya ce haba, wannan shine yasa ka samu wannan Bilal, ka gane ku? Saboda haka ashe kaga an babu fa'ida zama da alwala yana da alheri ƙwarai da gaske, dan hirzi ne mai ƙarfi, bare ma yanzu ko tafiya zaka inda kake ji ma tsore tsore haka, to ya alwala kamar ka sa wasu layu ne ka daddaura, ka ja wasu addu'o'i ka daddaura ƙwarai da gaske. Ita alwala dafa ce ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske sosai tana bare kuma in kana tare da ita kana cikin kiyayewa ta Allah, kuma ga ka ana rubuta ma lada ga kai. Fa'ida zama da alwala tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. To kaga dai gashi fa'ida shi Bilalu, kullun alwala ta warware sai ya sake wata, in ya sake wata kuma in akwai lokaci to sai ya yi sallar nafila raka'a biyu. Saboda haka shi yasa samu a daidai nan shi ma mai tafsirin mai dan wannan ta'aliqin na ƙasa shi ma sai ya ƙara ya ce ai akwai wani hadisi ma wanda shi Umar din, shi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wata rana da ya je aljanna sai da ya zo sai ya ce ma Umar wannan ma ta yace Bilal ya ce da na shiga ma kuma sai na je wani bene babba mai kyau, na tsaya na kallai na kallai, sai na tambayi masu aljanna, yan aljanna, ce wannan gidan kuma nawa ne? Ka gane ko? Sai aka ce wani mutum ne daga cikin Larabawa. Sai na ce ai ni ma ba Laraben ne. Sai aka ce ai na kuda cikin Ƙwarai yake. Sai ya ce ai ni ma ba Ƙwarai din ne. Nawa ne ne? Sai aka ce na wani mutum ne wanda ake ce mafi Umaru dan Haddab. Ka gane ku? Manzo Allah ya ce ah, Allahu akbar. Ya ce ina lekawa sai na ga wata mace tana alwala. Kaji alwala cikin aljanna ko? Sai ya ce sai na ga ina shiga gidan sai na ga wata mace tana alwala. Ya ce sai na tuna kishin Umar, sai dai sauri na hito, wai zan leka, sai sauri hito. Sai Umar shi ma Umar sai fashe da kuka, ya ce ya Rasulullahi, a alaika a garu ya Rasulullahi. Ya ce wai ka leka gidana ka ce ka ga mace tana alwala sai ka tuna kishi na, sai kai sauri ka hito. Ya ce yanzu kai zan ma kishi ya manzan Allah. To kaga dai wannan duk ana nuna yanzu annabi zai ga gidan wani ya ce yana son shi nawa ne, ai kaga dai ana so a kira da sai na Umar ne, a ce an ga gidan shi yana da girma, sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka duk wannan manzon Allah ne masu haka ne dan a shajja'a su, a ƙara masu ƙwarin gwiwa, kuma a siyasantar da su, a nuna masu ana tare da su. Mutum shi dan adam kullum yabo yake so, dan adam bai son kushewa. Ko wa kake da shi kullum kana kushe shi sai ka sure shi ka hana shi ƙoƙari, amma kullum kana shajja mutum kana cewa ai kai ƙoƙari, ai kai ƙoƙari, sai ka ji mutum na karawa ƙwarai da gaske. To shi manzon Allah haka yake da sabansa, kowane zai mai wata magana wadda za ta sa ya ƙara kokarta kan abin da yake yi, kuma wani shi ma ya ta hankolin shi ma ya samu irin wannan lambar. Wa kuntu minhu taraku inni zai tumu yawma ma sabaru annahum humul faizun. Qala kuma labistu.
قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين.
Inni jazaituhum al-yawma bima sabaru annahum humul faizun. Qala in suna cikin wuta sai a ce masu kam labistum, to wai yaya kuka zauna fil ardi cikin ƙasa, fid duniya cikin duniya, wa fi quburikum da cikin kaburranku, irin zaman da kuka yi can wurin, shin kwana nawa kuka yi duniya, kwana nawa kuka yi cikin kabari, a da sinina lissafin shekaru, tamyiza wannan sinina shekaru an yi tamyizi ne. Kalu sai su ce labisna, ai zaman mu da muka yi duniya duka baki ɗaya mun zauna ne yauma rana ɗaya aw ba da yamin koko ko kuma yini ɗaya ne muka yi kawai. Shakku sun yi shakka bi zalika cikin wannan, wastasgaru suka kaskankanta wannan fa zama da suka yi duniya, li izami ma hum fihi, dan girman abin da suke cikin shi, min al'azabi daga azaba. Sun zanna duniya wani ya shekara kaza, sun zanna kabari sun shekaru ɗari ɗaruruwa, amma saboda sun shiga cikin azaba to an tambaye su zaman su na duniya wai ya suka zanna ne, su ce ai su zama da suka yi duniya kawai kwana ɗaya ne ko kwana biyu. Fas'alil adina, a tambayi masu lissahi, masu lissafa, almala'ikatu mala'iku, almusiyina masu kiyaye amalal khalqi aikan talibai. Mala'iku in an tambaye su wanda suke can tare da mu suna lissafin kwanukan, su za su iya ganewa, saboda ka su ba su iya gane kwanukan da suke zaman su na duniya saboda sun shiga cikin azaba. Saboda ita azaba in an shiga mancewa ake da duk. Akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wanda yake cewa za a ɗauko wanda ya zama cikin wahala nan duniya, cikin rayuwa ya shiga cikin wahala sosai, Duk zaman duniya bai yi shi cikin jin daɗi ba, bai yi shi ko kaɗan cikin jin daɗi ba. To in ya je lahira aka sa shi aljanna ya ɗan samu 'yan mintoci, to sai a ce wai ko ka zanna duniya ko ce ka ɗan wahala duniya? Ce a'a, shi bai wahala ba, jiya mace wannan ɗan zan mai da ya cikin aljanna duk wahalar duniya ya mace da ita. Kuma sai a ɗauko wanda ya zauna duniya ya ji daɗi, duk matuƙar kayan jin daɗin duniya an bashi. To shi kuma in an sa shi wuta aka ɗan tsoma shi aka hita shi, a ce wai shin duniya da ka zanna kwana nawa kai ka ɗan ji daɗi? Ce shi wallahi bai taɓa zama duniya, bai taɓa jin daɗi ko kaɗan ba. Saboda haka duk mancewa ake. Kuma yanzu ma haka mutum yana iya ganewa. Yanzu duk yadda mutum yake da lafiya, ya shekara wajen 10 ko 20 da lafiya da wadata, to da suka kauce sai kan bai taɓa samun lafiyar ba. In wadata ce ta kauce sai kan bai taɓa zama cikin wadata ba. In ma da yana cikin wahalai daɗin ya zo, yau ga wa'anda muka yi magana ran nan da aka ce aka je mala'ika ya je wurin su ya tambaye su, ku ne masu kaza? Ku ce a'a, ba haka ba ne, mu mutum zama cikin wani abu ba. Shi dan adam da ya shiga cikin wani yanayi sai mace da yanayin da yake ciki. Fas'al al'adina, a tambayi mala'iku masu lissafi. Kala, Allah ya ce masu ta'ala madaukakin sarki bilisanil malik, da halshen maliku mai tsaron wuta, ya ce
إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون.
Ya ce a'a, kun zanna ba ku zauna ba illa qalila, sai zama dai ɗan kaɗan, lawan na kun kuntum ta'lamuna, da dai kun zan kun san miqdara libsikum, gwalgwadon zaman ku bila dole daga tsawo, kana qalila, ya zam ɗan kaɗan ne bin nisbati in an dangana ila libsikum fid dari, ya zuwa zaman da za ku yi nan wuta. Na zaman da ɗan adam za yi a duniya ko da shekaru, Annabi Nuhu ya shekara 1000 da wani abu, fala bisa fihim alfa sanati ila 50 ama. Wannan shine kuma bayan dufana ya zauna ya daɗe. To amma da ya zo aka tambaye aka ce wai da duniya ya ka ganta? Sai ce kamar zaure ne mai ƙofa biyu, na hita ta wannan na shiga ta wannan, haka ya ga duniya. Ka ku wajen shekara dubai zauna ko? To saboda haka an ce duk yadda ka zauna duniya in an haɗa ga gwargwadon zaman ka na lahira, to ba a haɗa ma, bai kai yirin kwana ba, bai kai ma minti 5 ba, bai kai sakan 1 ba in an gwada da zaman nan, ko da mutum shekara 100 yana duniya. To in an haɗa da zaman da za a yi lahira ba a ma kwatantawa, tunda can har abada ne za a sanna, nan ko ɗan zama ne za a yi na temporary. To zaman duniya na ɗan lokaci ne, zaman lahira shine zama na har abada. Muna fatan Allah ya taimake mu mu samu aikin da za mu samu da rahama Allah, mu samu rahama can wurin yadda za mu ji daɗin zama can da albarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Salati goma goma ga Annabi.
Mala'iku adda.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Malam Kurabo.
Amin. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin. Cika da Fatiha da Salatul Fati da Ayatul Kursiyu. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Dan alfarma wannan wata, Allah ya karɓi ibadunmu. Allah ya biya mu kowa bukatocin shi na alkhairi. Albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ai Shaibu.
Alhamdulillah rabbil alamin.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا